Najeriya ana sata. In ka ji ana zunzurutuwar tsinannen mahaukaciya sata ya kazo Najeriya. Akwai ɓarayi. Dandazon ɓarayi ma kuwa. Ko dan ƙasa dama hannunsu take. Ai. Amma dan Allah ku saurari wannan bidiyon na ɗan Bello ku ji yadda yake faɗa. Kai kai kai, to. Allah kawo ƙarshen ku da wuri.
Idan aka haɗa albashin majalisar wakilai da majalisar dattijai, albashinsu kaɗai a shekara zai kama naira biliyan 118. Biliyan 1 shine miliyan 1,000. Biliyan 118 ya kama miliyan 118,000. Waɗannan kuɗaɗe, wato albashin 'yan majalisu na ƙasa na shekara baki ɗaya, zai gina sababbin firamare guda 295, za su zamanantar da jami'o'i guda 100, za kuma su baiwa ɗalibai 236,000 tallafin karatu kyauta na naira 500,000. To yanzu babbar tambaya na ita ce, ta yaya za a yi 'yan majalisu suna ɗaukar wannan katon albashi mai tsoka, amma a ce ɗalibai, makarantu, malamai, 'yan sanda duk suna cikin halin talauci da yunwa da halin haƙula? Saboda su 'yan majalisun da tsara doka yake hannunsu, su suka yanka wa kansu wannan katon albashi mai tsoka, saɓanin tsarin da hukumar tantance albashi ta ayyana. Saboda haka abin da suka yi kare dokar ƙasa ne, tunda sun ba da taliya da shinkafa lokacin yaƙin neman zaɓe, wannan kamar zuba jari ne. Saboda haka duk abin da suka samu akan kujerar mulki, wannan suna ganin shi kamar mai da riba a harkar kasuwanci. Saboda haka yanzu sun yi shiru daga kowace jam'iyya, ko taron su baka ji, saboda Tulumbu ya wanke su da kuɗi, alhali jama'a suna mutuwa saboda yunwa da tashin hankali. Sai da 'yan tsiraru da kake gani a shafin yanar gizo wanda suke yi wa mutane gori. Gashi ba za a iya musu kiranye ba, saboda sun tsara dokan ne ba za ta raba su da kujerunsu ba. Saboda haka yana tambaya, ta ake zaton ɗan ƙasa zai bi doka in su waɗanda alhakin
Wannan shine. To Allah ya kyauta.